Assalamu alaikum masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun waye gari lafiya. Mai magana Abdulkadir G. Muhammad a cikin shirinmu na Duniyar Matasa. Shirin nan da zai kawo muku abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwan da ya kamata a ce matashi ya fuskanta a cikin rayuwar shi ta yau da gobe. Wanda a duk inda aka ce magana ake ta matashi, to ya danganci matashiya. Magana ce wadda take ta gyaran rayuwa da kuma shirin yadda ya kamata a ce matashi ya kasance a yau da kuma yadda matashin ma yake a yau. Shirin da zai dinga zuwa muku a duk sa'i bayan sa'i insha Allah. A yau insha Allah muna tare da manyan baƙinmu wanda suka zo wannan fili domin tofa mana albarkacin bakinsu daga cikin wannan shiri namu mai albarka. Za su ce mana wasu abubuwa dangane da halin matasanmu a yau, dangane kuma da abin da ya kamata matashi ya fuskanta a yau din. A hannun haguna akwai manyan baƙi, a hannun dama na akwai manyan baƙi wadda suka zo wannan shiri domin tattaunawa akan wannan shiri na musamman. Masu saurare, ina so Malam Shamsu ka yi wa masu saurare sallama domin su ka gaya musu kai wane ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron mu, muna muku gaisuwa da fatan alkhairi.
Ka ɗaga murya.
Muna fatan kowa da kowa yana nan lafiya. Wannan gidan cibi mai tarin albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ko ya kai ku gaba gaba insha Allah.
Amin ya Allah. Muna godiya sosai. Malam Shamsu, yanayi na rayuwar matashi a yau za a ce ta shiga cikin haɗari, ta shiga cikin kuma ƙalubale. To yanzu me kake tunanin wata mafita ka gama ya kamata matashi su dinga fuskanta domin gujewa wasu al'amura na yau da gobe dangane da shaye-shaye, ɗauke-ɗauke da dai wasu abubuwa wanda bai kamata a ce matashi ya fuskance shi ba, wanda kuma ga matashin yanzu a yau yana cikin wannan yanayin? Me ya kamata matashi ya kasance a wannan lokaci?
To, abin dai da zan fara cewa a nan, batun 'yan uwanmu matasa da ake ganin su a cikin wani irin yanayi na rayuwa yau, fanni a ce shaye-shaye da abubuwan da bai da kyau makamantansu. Farko dai ni ina ganin ba za mu ce wani abu ba, ina ga laifi ne daga iyaye, iyaye maza.
To.
Yayi ina jin ɗazu mun ɗan tattauna da kai, nake ce yayin da yaronka kamun ya balaga, in yaro ya kai shekara kaman 14, yaro ya danganta a wannan lokacin ya zama ka jawo shi a jiki ne ya zama abokinka. Kamun lokaci, lokaci ne da yaro na hanyar balaga, inda ake faɗa da Faransanci âge de puberté. A wannan lokacin ya kamata kai uba kai za ka jawo yaro ya zama abokinka, da yanda za ka dinga ɗora shi a kan hanya mai kyau, da za ka nuna mishi wannan fari ne, wannan baƙi ne. Don a wannan lokacin idan ka bar yara kara zube matasa, a lokacin ne irin gurɓatattun abokanai za su ɗauke shi. A wannan lokacin yake kai da lalacewan matasa. Yau idan kuka duba a kaso 100 na matasa, za ku duba shiryayyun matasan ba su da yawa. Kaso 30 ne, kaso 70 za ku gansu duk daga zaman banza, sai abubuwa babu aikin da ake ba komai. A haka kawai matasa ake tafiya kara zube.
To amma wannan matsalar kana gani ta faro ne daga cikin gida ko kuwa gidan sun tsawatar yaran ne ba su ɗauka ba? Me yake jawo wannan matsalar? Iya iyayen ne kawai ko kuwa dai iyayen sun yi nasu?
Matsalar nan yana fara daga cikin gida ne. Domin daga cikin gida ba za ka haifi yaro a jikinka ya fita daga jikinka ya fi ka ƙarfi ba. Dole ne za ka dadirce kuma kana haɗawa da addu'a. In Allah ya yarda Allah zai taimake ka riƙo, za ka ga komai ya tafi daidai.
Haka ne. Kenan yanzu idan mun fahimta, su samarin su suke kai kansu inda ba shi kenan ba kenan.
Abokanan banza.
Kenan yana faruwa ne idan iyaye ba su sa ido a kan 'ya'yansu ba, hakan iya faruwa a haɗu da abokanan banza, a haɗu da koma wane ne a cikin gari.
Domin matashi, ɗa namiji ina ba da laifi akan uba. Haka 'ya'ya mata ina ba da laifi akan iyaye mata. Don yanzu idan ka duba ai matasan biyu ne, ba iyaka laifin mazaje kaɗai ma za gani ba. Ka ga na bar tem can na shigo tem nan don kada ya kwanta miya.
Haka ne.
Ba iyaka laifin mazaje kaɗai za ka gani. 'Yan mataye da yawa yanzu yau idan ka buɗe ido a nan Garinmu na unguwarmu, idan ka duba za ka ga 'yan matayenmu ƙanana mata, za ka ga da yawa ana ɓata mana ƙanne mata. Laifin in kuma ina condemning iyayenmu mata. Don yau kai uba, yau in ka dawo kasuwa za ka ga uwa ita take covering iyaye mata. Wasu abubuwa ita ma yana kai su da lalacewa.
Haka ne.
Za ka ga yau mu kun ga wayan mu, mu 'yan siyasa ne, amma kun ga wayan da nake amfani da ita Tecno ne. Yanzu za ka ga ƙanwan mu, ƙannin mu mata za ka gansu suna da iPhone 16, iPhone 17, iPhone 18. Kai uba a gida za ka gani ko uwa za ka ga yarinya da iPhone. Kin san ba talla kike ɗora mata ba ko wani abu ba, ya aka yi ta samu wannan? Ya kamata
Kuma ba za a yi bincike ba, ba za a ji ya aka yi aka same shi ba.
Ya kamata a dinga bin rayuwar matasa, ana sanin ya suke gudana, ana ɗora su a kan hanya da har za ga sun yi réussir samartakansu, sun yi réussir jeunesse en général. Kun san Hausan namu ɗan kame kame ne. Sun yi réussir jeunesse en général.
Eh.
Yawancin shi sa nake gaya muku ni ina condemning ɗin iyaye ne. Yawancin mu Allah ya jiƙan iyayenmu gabaki ɗayan mu, lokacin mu babanmu na mana wani takunkumi, muna ganin cewa kamar takura ne, amma yanzu ne da muka kai wani munzalin muke sanin cewa gaskiya dattijo na Allah ya saka mai da alkhairi. Wallahi mu takunkumi ya sa mana. Muna ganin cewa a lokacin ana jeunesse mun ga mu an takura mana, ashe gata yake mana. Don ya kamata kowane uba ya ɗauki wannan mesure, ka ɗauki responsibility ka a hannunka.
Ya yi kyau. Akwai wani mai hikima yake cewa idan ya ga tsoho a kan hanya, ya gan shi yana shan wahala, ya damu haka, ya gan shi yana damuwa, yakan iya cewa tsohon nan sai ya ce mishi barkanka da ƙoƙari. Idan ya ga yaro kuma yana shan wahala sai ya ce sannunka da hutawa. Za mu iya sanin me dalilin da ya sa yake faɗar haka?
Sabila da idan ka ga matashin yana shan wahala lokacinsa ne. Da ƙuruciya a wannan, da ƙuruciyanka lokacin za ka yi préparer girmanka.
Haka ne.
Lokacin za ka yi préparer girmanka, idan wani shekaru suka ja lokacin hutu ne. To ka ga waɗannan tsofaffin da ka ga suna abin nan, za ce sannunka da ƙoƙari domin shekaru sun ja. Da ya yi tsari tun a baya ba zai yi irin wannan aikin ƙarfin ba.
Madalla, muna godiya Malam Adam. Malama, assalamu alaikum, barkanki da wannan lokaci.
Barka, assalamu alaikum.
Ya gida, ya ruwa, ya al'amura?
Lafiya, alhamdulillah.
To malama, ga ki a wannan fili namu na Duniyar Matasa. Yanzu wane irin abu ya kamata a ce 'yan uwanki mata sun kasance a kai tun daga farkon fara rayuwarsu, tun kafin a ce sun kai ga wani lokaci da rayuwar tasu ta fara ja baya? Me ya kamata suka kamata a ce sun lura a kai, ko kuma me ya kamata a ce sun tafi a kan haka?
Ok, salamu alaikum. Zan yi ɗan jaje kaɗan akan maganan da yayana Adam ya faɗa. Ya ɗan ɗora da iyaye laifi kaɗan, za a iya ce kusan 100, amma dai zan yi magana akan ya rage. Za ka haifi ɗa, ba ka haifi halinsa ba. Za ka ga wata uwa ta jajirce kullum ba ta da wani buri kamar ɗanta ya zama ɗa nagari, nagartacce, ɗa mai jin magana. Amma duk da haka sai ka ga ya cutura. Duk yadda ta yi toujours ɗan in bai kawo mata résultat da take so. Saboda haka tsokacin da zan yi kawai akan shi ne ba za a iya ɗauki 90% a ɗauka a cewa iyaye gaskiya ba sa kula da 'ya'yansu ba. Za ka ga wata uwa tana iya bakin ƙoƙarinta. Amma kuma yanda ya faɗa a maganganun shi na ji daɗi. Zamani ne da ya zo na yanzu, za ka ga yawanci mu mata, yaran matasa da muke tashi, buri yayi mana yawa. Banda ma buri, she in kin ga wace ko ta samu abu kaza, ke baki san ya aka yi ta samu ba, baki san wahalan da ta sha ba, kawai ke ma kina so ki zama kamar ita. Baki san ya aka yi ta samu ba. To kaga wannan babban ƙalubale ne. Akasari ma shine yake ɓata mana tarbiyya. A gaskiya yin compare, ki dinga compare kanki da mutum, ki dinga ce, "Eh, ni ina so in zama wace, ni ina so in yi kamar da wace take," shine kawai ya ɓata mana génération mu nan da muke ciki yanzu. Za ka ga ɗaɗɗaya duk génération da za ka ga ya fito a yanzu ko matashin da ya fito a yanzu, Ka gan shi ya zauna shiru yana mamaki ya aka yi wane kaza yayi kaza, maybe kamar misali a sa ko da ya zama ɗan daba ko kuma ta zama wata bata da tunani. Ke a matsayinki matashiya kina tunani ya aka yi take tunani ma har ta yi abu haka. To sai ki gode wa Allah domin shiriya ne na Ubangiji. Wata ko a ruwan jikinta ma ba abin da ya dame ta. Ita kawai matsalanta kuɗi, ita matsalanta kawai abin da ta ga wancan ta yi sai wancan ta yi. To gaskiya a zamaninmu na yanzu nan, generation mu, gaskiya akwai gyara da yawa.
To amma me yasa su 'yan matan ba sa iya haƙuri da abin da ya zo gabansu? Sai su dinga hankoron wanda bai zo gabansu ba. Kuma da yawa suna iya yin wani abu. Wani abu kuwa shine ba su da abu amma su dinga ƙoƙarin dole sai sun yi shi. To me yake jawo irin wannan abin? Yaɗuwa ne da ƙawaye yake jawowa ko kuwa kawai dai burin ne da dole sai an yi ne yake jawo wannan abu?
Eh to, farko dai abin da ya fara jawowa waya. A gaskiya waya.
Wato waya ce problem ɗin.
Na san za ga maganan bambara kwai, amma waya ne. Don me yasa na ce waya ne? Focalizing kaina akan waya bo. Rayuwarmu ya zama gabaki ɗaya komai a cikin waya ake yi. To sai ya zamana za ka duba ka gani, misali zan bayar a kaina. Ko jiya da na je gyaran jiki, da lokacin da na sauka kan moto zan shiga cikin salon de coiffure in, wata uwa ne ta gani sai ta rungume ni, ban san ta ba, da yake ni na ɗaukan mutum ko bai sani ba ina gaishe shi. Sai ta ce min, "Ke ce Anisa?" Sai na ce mata eh. Sai ta ce mini, "Ni dai ban san ki ba, ɗana tun muna na a can shine yake ta nuna min, yake ta ce min mama ga Anisa, mama ga Anisa."
Ga Anisa, ga Anisa.
Shi ta ce mini shi yana kallon ki, ni ban san ma yana kallon ki ba. To da na zauna har ina filin salon, tunanin da na yi, ya aka yi ke uwa a gida, ɗa ya san ni yana kallo na, kuma yawanci series mu in a YouTube ake nuna, don ba za a ce ga tashan da ake nuna ba, da yake yanzu yanan gizo ya ɗauki ko ina, yawanci ba mu cika focalizing kanmu akan
Haƙƙo.
Eh.
wai ga tasha kaza ba, mun fi nunawa ta réseau parce que ta can ne kowa da kowa yake gani. To ya aka yi tout le temps yana gani na har ya san suna na, har ya san episode par episode, ke uwa ma baki sani ba, baki taɓa gani na ba. Shi na zauna abin in da daɗi kam, tunda yawancin yara ba so ɗaya ba, wallahi ko a ƙasar na akwai wani yaron da ya gane ni, uwan shi tace bata taɓa gani na ba.
Kenan duk waya ce take jawo matsalar kenan.
Duk waya ne take jawowa.
Uwa bata san ki ba, bata san ya kike ba, amma kuma ga ɗanta ya san ki.
Ke ba, amma ɗanta kuma ya san ni. Kuma ya aka yi shi yana ganin serin da muke yi, shi yana gani na, amma ita kuma ba ta gani na, bata ma san ni ba ma. Shi ne ce mata ga Anisa.
Bata san ki ba.
Shi na rungume shi muka yi hoto da shi kawai, amma abin ya ɗaure min kai. To abin darasi ne a nan, ya aka ita uwan bata sani ba. Me yake yi da waya? Shekaran shi nawa? Ta san a ni kawai serin mu da muke gani yana ganin wani abu?
Kenan yaron bai kai a ce ya fara munzalin da zai iya riƙe waya ba balan.
Bai kai ba. Bai kai ba, Shekarunsu ba su kai 12 ba. In yayi yawa ne shekaran shi 9, 9 zuwa 8 hakan nan. Ɗan ƙaramin yaro ne. Kuma ba shi kaɗai ba ne, wallahi yara kullum sai sun gani sai sun gane ni. Duk da yake a series mu in ba wai wani mugun abu muke ba, ko yara ma za su iya kallo.
Maganan mu na.
Amma dai ya aka yi ɗanki yana kallo, ke kuma baki san yana kallo, kuma ke ma baki san actress wata actress in yake kallo ba.
Ke kuma ba ki.
Kaga abin mamaki ne. To dole shi sa na yi focalizing kaina akan waya. Waya yana ɓata al'amu, ya ɓata ma da yawa. Yana nan kamar yadda ka ɗauki waya haka yake tafiya da kai. To shi sa kake ganin generation mu nan a partir de 13 ans, 14 ans, 15 ans a montana suke saurin ɓaci.
Mm.
Parce que tana so dama haka ne kamar da ya faɗa, zan dawo kan maganar shi, akwai abin da ya mini daɗi.
Sosai.
A lokacin da yariya take kan balaganta, ai haƙuri da na faɗi haka, Hausan bai ishe mu ba, mu san yadda za mu rufe ba. A lokacin ne iyaye za su kawo musu tattali samfur san ki dinga kula da ita. Don a wannan lokacin ita tana ganin duk abin da ta yi mai kyau ne.
Mai kyau ne, haka ne.
Ita tana ganin ta fi ki ma, wani har ta fi ki ma, ita a cikin ƙwaƙwalwanta fa ita ta fi ki wayo. Bata san cewa ke kika haife ta ba. To in baki dinga kula da ita, ina kika je wa ƙawayenta, ina kuka tafi, da me kuke yi, kina yawan posen ki sun kina jawo ta a jiki. To ba za ki yi réussi ba fa. Tun ana ake ɓatawa. Yawancin duk matasan da kake ganin suke shaye-shaye ko ba su da hali mai kyau ko kaza kaza, wallahi tun daga lokacin ne.
Mm. To masu saurare, ina ga mun ji wayannan duk batutuwa wanda wayannan 'yan uwa na suka zo mana da su. Hakika daman dukkan jigon wannan abin yana daga gurin iyayenmu. Da zarar an ce iyayenmu sun samu dama, sun samu waf ɗin da za su kula da 'ya'yansu, sun riga sun riƙe 'ya'yansu a jiki, sun ja su a jiki. Ɗanka abokin wasanka ne, ɗanka abokin kasuwancinka ne, ɗanka abokin hirarka ne.
Sosai.
Haka zalika ke ma mahaifiyarmu, duk yayin da aka ce 'yarki ta girma, daga zarar da aka ce ta kai shekara 10, dole ne ta zama abokiyar hirarki, dole ne ta zama abokiyar shawararki, dole ne ta zama abokiyarki ta yau da kullum. Saboda yin hakan shine zai sa ta zama na guri ɗaya ba tare da tana bin wacce domin neman shawara ba. Saboda me? Ta riga ta taso wajen mamanta, ko da yaushe idan tana da son abu za ta ce mama kaza. So tari za ki ga akwai iya yaran da idan samari suka biyo su akan hanya za su kula su, amma da sun zo gida za su ce mama, kin ga yau na fita wani ya biyo ni,
Wane kaza.
Wani ya biyo ni.
amma dai ban kula shi ba, amma dai na ce mishi kawai ya jira. To irin wa'annan abubuwan za ki ga an riga an koya wa yara. To shi ma matashin yayin da ya kasance akan haka, idan yana tare da aboki ko na school ko na wani kasuwanci ko ma na menene, za ki ga lokacin da ya samu wani aboki wanda baƙon fuska bai san da shi ba, in ya zo gida zai ce baba, yau na gamu da wani a kasuwa, ya kaza, ya kaza, ya kaza. To lokacin shi kuma mahaifin zai ce wannan mutumi na kirki ne ko kuwa akasin haka. Kaga zai ba shi shawara akan ya gyara wannan abu.
Sosai. Sosai.
To amma yanzu Malam Adam, na dawo kanka. Shin me ya kamata shawarar da za ka ba wa matasan namu da kuma iyayen namu gabaki ɗaya akan yanayin yadda za a tafi da rayuwa ya zama na an samu rayuwa cikin aminci da sauƙi ba tare da yaran sun shiga irin wa'yancan halin da ake ba su so su shiga ba?
Malam Shamsu dai Malam. To shawaran dai da zan ba ma sauran matasa abu ne dai kowa ya kama sana'a. Ka san sana'a ita ce tushen abubuwa. Rashin sana'a, aikin banza, shi yake kawo duk waɗannan abubuwan da ake gani, shaye-shaye, sace-sace, gulmace-gulmace. Amma idan kai focalizing kanka kana da abin yi, ka riƙe sana'anka, wani lokacin abubuwan da time ma ba ka da shi. Don matsalar ka kawai yanda za ka yi planifiyan rayuwanka ne, yanda za ta fi. Mu ka gan mu matasa ne mu. Ni ɗan kasuwa ne kuma ni ɗan siyasa ne. Abu biyun nan ka ga shi nake a rayuwa. Ba ni da wani abu idan na tashi ina ɗaukan misali a kaina ne matsala na in je kasuwa. Idan na je kasuwa ina nazarin abubuwan yanda zan yi in tafiyar da rayuwana kuma in samu ciko ina tafiya a cikin tafiyana na siyasa.
Zai kasance.
Za ku ga in kun duba page ɗina a Facebook za ku ji ana ce min Le Radar de la Jeunesse. Ina yawan jawo matasa a jikina, ina ba su shawarwari da in kun yi haka, in kun yi haka, in Allah ya yarda za ku ga rayuwanku zai kasance. Ku nemi sana'a. Kada ku zauna ku sakarkance ku ce a'a ko she an muku ko she an yi kaza.
Kuma kana ba su shawara akan cewa kar su dinga sakin kansu akan cewa dole sai sun yi aikin gwamnati. Ka san suna da wannan matsalar. Sai mutum dan ya yi karatu ya tsaya kawai kullum a cikin unguwa shi sai aikin gwamnati, aikin gwamnati.
Ka san matsala, ka san matsala abu ɗaya ne da matasa ba su gane ba.
Duk ga kasuwanni amma sai ya kasa zuwa.
Ka san gwamnati ba za ta iya runguman kowa ta ba shi aiki ba. Ba za a ce an ba ma kowa aiki, kowa na aikin gwamnati ba.
Sosai don ka yi makaranta ka ce.
Idan aka ba ma kowa aikin gwamnati, sauran ayyukan kuma wa zai yi?
Sosai.
Idan kuka duba mu community mu, yawancin mu Hausa Fulani muna da waɗannan matsaltsalu. Amma in ka bincika ka ga waɗansu kamar yaran arna haka, su suna riƙe kowace irin sana'a.
Suna haƙuri da ita.
Suna haƙuri da ita kuma a haka ne sai ka ga yaro kuna nan da shi a kasuwa amma ya yi gini ya saka 'yan haya ma.
Kuma yayi karatu kamar da ka yi.
Ya yi karatu kamar yadda kai. Shi yasa ina kira ga matasa da matasa a nemi abin yi. Kada a zauna kara zube a ce ana jiran gwamnati. Gwamnati ba ta isa ta faranta ma kowa da kowa rai ba. Idan mun koma baya akwai jawabin da shugaban ƙasa yayi yake ce bana zai yi tafiya da matasa kuma matasa duk masu abin yi yana encouraging matasa da kowa ya ci gaba da abin da yake yi. Wannan magana na cikin magana gwamnati ba za ta iya ɗaukan nauyin kowa ba.
Madalla, muna godiya. Malama Zara, me ya kamata, wane shawara ya kamata ki ba wa 'yan uwanki mata akan kiyaye yanayi na rayuwa na yau da gobe wanda hakan yakan iya zamowa lalacewar tarbiyya ko kuma akasin haka?
Eh, a gaskiya ni shawarar da zan bayar shine waya.
Ni dai ina ni dai waya.
Ke dai waya kawai a daina riƙe waya za a yi ko me za a yi wa wayan nan ne?
Ba za a daina riƙe waya ba, ba za a iya ce ba za a daina kwata-kwata. In ni ma na ce wai ka riƙe waya, ai wannan kan na yi son kai kuma na yi son zuciya, tunda komai a waya. Amma wato in na ce waya, waya Ya zamana ya danganta da shekaru, kamar da yayana ya faɗa.
Ya danganta da shekaru.
Ya danganta da shekaru, ku dinga dubawa. Wallahi waɗansu iyaye da kake gani za su kwanta bacci, ko za su ɗauki wayan 'ya'yansu ko kuma 'ya'yansu, sai kaga kamar suna bacci a ɗaki. Daga ta san cewa mahaifinta da mahaifiyarta sun shiga ɗaki suna bacci, sai ta dai ta ɗauko wayanta. Ka san me take rubutawa? Ka san wani rendezvous take ɗauka? Kun san she wani abu ya citira ya zo ba lokaci, ko ta riga ta ɗauki ciki. Yanzu abin ya tike mata, bata san yadda za ta yi ba, tukuna a farga a ce a'a, da tana abu kaza. Shi sa nake focalizing kaina akan waya. Ba sai akan wayan nan komai yake somawa. Saboda haka wato ni matsala na kawai a dinga sa ido yawancin akan wayan yara da kuma shekaru. Ka san shekaran da zaka ce ɗanka ya dinga ɗaukan waya. Kamar irin su yara, zaka iya ka sayi ko da tablet ne ko da menene ka ba su, amma sai kaga ƙananan yara ya iya shiga TikTok fa, ya iya Video fa, eh, ya iya video, ya iya
Kuma da Android.
Kuma za ki ga wasu iyayen da kansu za su ba wa 'ya'yan waya, sai a ce ko ka yi game ko ka yi wani abu.
komai. Sosai za su
Mu lokacin mu ma
Sai ka
kamar
babu ma Android. In za mu je école primaire, to za mu kashe mu bar shi a ɗakin baban.
Yawwa, mu ba mu ma da shi.
Zai rufe Zai rufe ɗakin shi ya je kasuwa.
Mu lokacin mu ma ba mu da shi, wa ma mai Android. She ina ga she da na kai shi har shekara 18 ne zuwa 19 tukun muka ɗan samu ɗan guntun Motorola nan da Nokia nan da ake yayi.
Wallahi. Muka samu Motorola nan.
To kaga to rayuwar yanzu na she ka samu 'yar shekara 12, wallahi yanda na iya matsa waya, tema ta fi ni ma.
Ta fi ki.
Eh mana.
Kuma ya zamana shi sa yake ɓata tarbiyya waya da nake faɗa. Shi kaga a school ya zamana fa daga ta iso school, elle ne doit pas lire ses leçons. Za ta ce maka eh, star kaza ta yi abu kaza a cika a school, tana ba da labari shi ya kawo ki. To duk me ya kawo in saboda suna utilizing waya a lokacin da bai cancanta ba. Kuma wani lokaci kam yana da kyau fa san kika iso certain abin nan a school, dole ne za a dinga yawa classe d'examen za a dinga turo miki.
D'examen,
To wani ima wato ni matsala na iyaye su dinga kallo. Ya zamana wato toujours kina ɗauka da dare in ta yi bacci, tu confirmes que l'enfant dort, tu prends son téléphone, ki duba ki gani me ta yi, da wa take hira, les choses comme ça, kina ɗan janta a jiki. To shi ki ga tarbiyya yayi kyau. Bata ɓaci ba, ba abin da ya ɓata mata tarbiyyanta. Amma loja kake kina bacci, wace miƙo mini waya na, wace me ya faru? In ta fita ba, ya in ta fita tun da safe ko kuma in ta tafi sukul, lokacin dawowansu sukul bai ba, ki ce eh za ta dawo har 18 heures. Ya ta dawo sukul, baki tambaye ta ba me ya faru, baki kira madam ta ta ji me ya faru ba. To haka ai haka tarbiyyan in yake somawa. Har yanzu ta soma ƙawance, ta soma je m'en fous, ko da an duke ni ma ba abin da zai yi, ta soma gurɓata waɗance waɗance, ta ce eh ni ma haka uwana ta yi haka haka haka, har ya zamana abin da suke kallo a waya. Inda zaka san cewa waya bai da kyau, yawancin zaka gani ko mu a nan wallahi in ba ƙarfin hali ba kuma ka sa addininka a gaba kuma kana da tsoron Allah da su askar da yaƙi da zuciya. Wallahi a yayin da ka ga wata, shi ka ce wai dama rêve ka ne kana so ka zama wani kaza. In ka ga wani in textuellement, shi ka ce to ni ma il faut que in zama kamar shi.
Ta kowane hanya.
Ta kowane hanya. Ka san ya aka yi ya zama su jeunes suna ta mutuwa, me yasa? Toujours suna tafiya shiga secte, iyayensu ba su sani ba. Ba su sani ba. Za ki ga ɗanki da kuɗi, ƙwaya yake sayarwa. Baki san ƙwaya yake sayarwa, kawai zai ce mama ina kwana, ina gajiya, mama dama ga kuɗi haka nan na baki don Allah don Annabi a ɗan taimaka a gida. Ina ya samu? Babana ina ka samu?
Ba bincike, ba bibiyar ya aka yi aka samu.
Ban san aikin me kake ba Bibiya me yake yi, ya aka ya samu.
Me yake?
Ashe dealer ne, sayar da ƙwaya yake yi. In mama sayar da ƙwaya yake yi ba, taimama akwai wani mummunan aikin da yake yi. Ke uwa baki san me yake yi ba. Shi ranar da aka kama shi ya zama na kuma, ko kuma lokacin da ya riga rai riga da ya ɓaci, ba daman da za a gyara. Har seren su shaye-shaye nan duk matasa yanzu suna yi. Duk matasanmu da suke mutuwa yanzu nan, su yayyunmu ma, génération mu gabaki ɗaya shaye-shaye ya ɓata musu rayuwa. Akan me? Saboda abin da shi yayana Shamsu yake faɗa, rashin aiki. Ya je sun kuma na wannan yana zaune kawai a Carrefour, ba abin da yake, baya tunani avenir shi, me zan yi in taimaka wa kaina, me zan yi taimaka da iyayena da ƙannena, babu. Kana ga yaya a cikin gida bai gyaru ba, ƙannin shi ne na ƙasa za su gyaru?
A ina?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu.
To ka gani shine.
Madalla masu saurare. Da fatan kun ji duk wannan batutuwa wanda 'yan uwan nan na suka taɓuka a wannan fili na mai albarka. Tabbas a koda yaushe Mutane suna ta magana akan waya, waya, waya. Waya ta riga ta zama rayuwa. Idan aka ce an ajiye waya, to za a iya rashin rayuwa da dama a cikin rayuwar yau da gobe. To amma me ya kamata iyayenmu su yi? Ta bakin 'yar uwa Fatima ta ce dole sai ana kula da me kake shiga yake fita a cikin wayar 'yanka. Ka ba wa ɗanka waya, ba za ta yiwu a ce ka zuba ido kawai a'a, ba za a duba ba, ba za a yi waye da waye.
Wallahi Adam, ba na yanke ka ba. A inda nake da girma nan a gida, a cikin ɗakina na kai hawa 2 ina kallon wayana, ina sungula da wayana. Wallahi mamana a inda nake da girma nan fa she ta shigo she ta ce min "Sarauniya, ni kan me kike yi da wayan nan
Tana bibiya ta ce me ake yi?
Me kike da waya?
ne sarauniya?" In ce mata a kaza kaza, ina kaza kaza, an turo mini abu kaza ne, ifo ka in biya, ko kuma ina montage kaza, ko kuma peut-être ina da scenario na, ko kuma kaza, ina group kaza, ina ganin kayan kasuwa sababbin lafaya da yake shigowa da kaza kaza, ina kallon abin da yake na a nouveauté, wani in nuna mata ma. To kalli a girma na, to wallahi wata uwa ba ta wani. She dai kawai ta zo ta ce miki, "A'a, wace ni kan me ya faru yau?"
A ina.
Ke za ki gaya mata duk abin da ya faru fa.
Madalla.
Hatta baki shawarar ma yanda zaki ki je ki samu waya a wajen samari. Wannan ba sai da yarki kike yi ba. Eh, shi ta ce miki ki dan yi ado kaɗan tema alhajin nan kaza zai hango ki. Wannan wani irin rayuwa ne? Wani ide kike sa mata a kai? Allah ifo ka mu gyara kan gaskiya. Generation mu nan ka ifo ka mu gyara, mu tsaya da addu'a da roƙon Allah. Mu da Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya ci gaba da shirye da mu, wanda kuma ba su shiryu ba, ya Ubangiji Allah ya shirye da su. Amma ba daɗi, domin muka ce za mu so mu faɗan rayuwar matashi da matashiya a zamanin mu na yanzu nan.
Har mu kai gobe.
Subhanallah.
Za a iya kwana ana ta yi ku.
Kai.
Wallahi.
Madalla. Allah ya sa mu dace.
Amina.
Amin.
Da fatan masu saurare kun ji duk wannan batutuwa da aka fayyatar a wannan fili. Kuma ina fatan iyayenmu mata da maza, dan Allah dan Annabi za ku ba da himma. Duk da an san akwai himmar, to amma a ƙara wajen kula da tarbiyyar 'ya'ya da kuma gujewa da kar Allah ya tambaye ku akan amanar da Allah ya ba ku.
Na ba ku.
Saboda duk inda aka baka ɗa, to ka sani amana ce a kanka. Dole ne sai ka kula da tarbiyyarsa, ka kula da addininsa, ka kula da iliminsa da lafiyarsa gabaki ɗaya.
Sosai.
Yayin da ka saki ɗanka ya zama banza a cikin gari, ya zama wofi a cikin gari, to ka tabbata cewa in an tashi za a zage shi, kai ma za a zage ka.
Sosai, za a haɗa da sunanka.
To ko don gudun zagin, in ma ba za ka guji azabar da Allah zai maka ba, sai ka gudun zagin da yan uwa za su maka.
Sosai.
Saboda haka dan Allah iyaye na, ina so ku ɗau wannan abu da wayannan yan uwa na suka faɗa a matsayin shawara da tunasarwa akan rayuwar 'ya'yanmu gabaki ɗaya. Ina fatan za a guji wannan abu da ake ƙoƙarin gudarsa, sannan kuma ina fatan za mu ƙara kiyaye su kansu 'yan uwan namu matasa, su ma suna da laifi ta ɓangare da dama, saboda wasu iyayen suna daidai ƙoƙarinsu, amma yaro da ya fito daga gida ya ajiye wannan abun duka da aka yi mishi, kawai zai fara fuskantar me ya fito ne, da wa ya haɗu, da wa zai gamu, kawai wannan abun zai sa a gaba.
Sosai. Sosai.
Saboda haka ina fatan iyayenmu, da Allah da Annabi ku ƙara hanzari, ku ƙara dagewa akan wannan abu, saboda duk yadda aka ce rayuwar al'umma ta samari ta lallace, to wallahi rayuwar duka ta lallace. Idan samarin unguwa suka zama samari na gari, to samarin garin duka sun zama mutanen nagari.
Haka ne.
Yayin da aka ce a gari ko a ƙasa samarin ƙasar sun lallace gaba ɗaya, to ka sa a ranka kowa ya lalace.
Sosai.
Sosai.
Saboda dattijo ya riga ya wuce. Duk mun sani cewa Yawwa, duk mun sani cewa tsofaffi da dama suna riga mu mutuwa.
Akan tafiya akan tafiya yake.
Ba wai na ce a tsoho ne yake mutuwa ba, amma me, tsofaffi suna riga mutuwa. Saboda haka dole matashin da yake kan ganuwarsa yanzu mai shekara 15, 13, 20, shine yanzu zai je wannan tsohon shi ma na gaba. Saboda haka dole shi zai fara gyara.
Haka ne.
Dole samari mu tashi mu zage mu nemi kuɗi, mu tashi mu zage mu nemi ilimi, mu tashi mu zage mu nemi duk wani abu na duniya wanda zai za mu kare mutuncinmu kuma mu kare ƙimanmu. Domin duk inda saurayi ya zama saurayin banza, ba shi da kyan kallo ko a cikin ko a ina. Saboda haka samarinmu, ina ƙara gaya mana, mu tashi mu nemi na kanmu, mu tashi mu nemi na kanmu, mu tashi mu nemi lafiya, mu tashi mu nemi arziki, mu tashi mu nemi abin da za mu rufa kanmu asiri. Idan har ka zauna ka ce sai gwamnati ta yi maka abu, za ka jima a zaune. Idan kuma ka zauna ka ce wai yi maka za a yi, nan ma za ka jima a zaune. Za ka jima kana cewa ban taro ban sisi a kan hanya. Amma yayin da ka fita ka nemo koya yake, to za ka samu albarka, za ka kare mutuncinka kuma.
Ko da kaɗan ne, Allah ya sa albarka.
Guntun gatarinka ya fi sari ka bani ko?
Madalla.
Sosai.
Masu saurare, da fatan Za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gidan TV ɗinmu na Bakandamiya, Hasken Al'umma. Ina fatan za ku saurare mu a kowane lokaci da wannan shiri namu yake tafe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.